Yawa. Babu shakka Alƙur'ani yana da alheri mai yawa. Daga cikin waɗannan alkhairai na Alƙur'ani, na ɗaya, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani to zai tsira daga shirka. Alƙur'ani littafi ne da ke tserar da mutane daga halaka. Na biyu, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani to yana samun waraka na cutar rai da kuma cutan jiki. Saboda haka yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, idan cuta ta same shi, kamar yadda hadisi ya tabbata, duk rashin lafiya, ba shi kaɗai ba, a gidansa in wani ya kamu da rashin lafiya, to fa Falaki da Nasu ɗin nan manzon Allah zai karanta ya tofa mishi. Babba ne, yaro ne, babu maganin da annabi ya riko da shi a gidansa irin Falaki da Nasu, wanda ita ce ruqyarsa. Na uku, da shi ake wato jinyar marasa lafiya, baya ga cewar Alƙur'ani jinya ce ga cututtukan da ke cikin rai. Kome gurɓatar zuciya, idan mutum yana sauraron karatun Alƙur'ani, Allah zai warkar da shi. Sannan na huɗu, karanta Alƙur'ani shi kansa yana da amfani. Kowane harafi in ka karanta kana da lada 10, kamar yadda zo cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 3325 da 27. Na biyar, idan aka ce za a yi sallah sai aka samu wanda ya fi yawan haddan Alƙur'ani, to bisa umarnin manzon Allah wannan ya fi cancantar ya ja wannan sallah, wanda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda yana hadisin Abu Mas'udin al-Badri wanda al-Imam Muslim ya rawaito, yana hadisin Abdullah bin Umar wanda al-Imam Bukhari ya rawaito. Na shida, hatta idan mutane sun mutu, da za a tara gawayyaki, idan gawayyakin mutane sun yi yawa, za a haɗa mutane a binne su a kabari guda, to sai an fara tambaya waye yafi yawan hadda. Wanda yafi yawan haddan Alkur'ani shine wanda za a fara gabatar da shi ga alƙibla, saboda hadisin Jabir da ya zo a Sahihul Bukhari, Allah ya kara masa yarda. Sannan akwai na bakwai, wanda shine a ranar tashin kiyama albarkan da ke tare da Alkur'ani, yarfa'u Allahu sahibahu daraja bi kulli ayatin kana hafizaha fi dunya. Gwargwadon haddanka, gwargwadon yawan aljannar da zaka samu. Hadisin yana Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullah bin Amr. Allah zai ce yi karatu, in ka karanta aya guda sai a ɗaga ka daga wannan aljanna akai ka ta sama. In ka ƙara aya guda sai a ɗaga ka daga wannan akai ka ta sama. Gwargwadon haddanka, gwargwadon martabar aljannar da zaka samu. Amma fa idan mutum ya mutu kenan yana aiki da Alkur'ani, saboda Alkur'ani baya amfanar mutumin da bai yi aiki da shi ba. Allah ka tsare mu. Wanda wannan ma ya zo cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 2240.